Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da
Ingantaccen haɗi na rage ƙiba. Ingantaccen haɗi na rage ƙiba.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau wannan channel ɗin namu mai albarka mai suna Aha Edutainment zai kawo bayani game da rage ƙiba. Ƙiba tana da illa, musamman idan aka ce ƙiba mara misali, domin tana haddasa basir, tana ɗauke sha'awa ga maza da mata, tana rage ƙarfin maza, da dai ma abubuwa da yawa da ƙiba take kawowa, har cutar siga tana haifarwa da sauran cututtuka da ƙiba take haifarwa. To abin da kawai za mu bayar a nan, za mu ba da sirri na citta, wato ginger ko zanjabil da Larabci, sai kuma girfa, wato cinnamon da Turanci, wacce da Larabci ake ce mata alƙirfa. To ya za a yi amfani da waɗannan abubuwa guda biyu? Za a samu garin citta, sai a samu garin ita wannan girfa, sai a haɗe su a waje ɗaya. To duk mai ƙiba, ko mace ko namiji, wanda yake so ya rage ƙiba, a cikin sati 3 insha Allahu zai yi mamaki. Zai ɗauki wannan garin citta da girfa, rabin cokali ko ƙaramin cokali, ƙaramin cokali, in kuma babban cokali ne rabin cokali, zai dinga zubawa a cikin shayi yana sha. A shayi kawai zai zuba yana sha. Zai sha da safe rabin cokali babba ko ƙaramin cokali, da daddare ya sha shayi da ƙaramin cokali. In ya ga dama zai iya sa zuma ko kuma ya sa sukari. To insha Allahu in dai zai yi wannan tsawon sati 3, insha Allahu zai yi mamaki. Idan namiji ne, sha'awarsa za ta ƙaru kuma ƙarfinsa wajen saduwa da iyalinsa zai ƙaru. Haka idan mace ce, ita ma sha'awarta za ta ƙaru, sannan yawan kasala da take ji duk zai ragu. Da fatan Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.